والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa al'ummar musulmi masoya shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Zan gabatar da takaitaccen jawabi insha Allah akan irin al'amura da suke faruwa a wannan gari na mai albarka na Kano, musamman matsalar Malam Abdul Jabbari da wasu malamai daga birnin Kano. Da fari dai ina tunasar da mu faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, wala taktumu shahadata man yaktumha fa innahu athimun qalbu wallahu bima ta'maluna alim. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa kar ku ɓoye shaida. Wanda duk yake da wata shaida ta gaskiya akan wata matsala da zai iya bayarwa, Ubangiji yana haninsa gabaran ya kame ko ya ja baki ya shiru ya ƙi bayar da wannan shaida. Kuma Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa duk wanda ya ɓoye shaida wacce Allah ya sanar da shi ta gaskiya ƙi bayar da ita, Ubangiji ya ce wannan mai saɓan Allah ne, tun daga zuci har kuma sarari. Kuma Ubangiji ya ce yana sane da abin da muke aikatawa, yana jin mu, yana ganin mu. Suratul Baqara aya ta 283. Har wa yau Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, ku kasance masu yawan tsayawa da tabbatar da adalci. Shuhada alillahi, masu bayar da shaida saboda Allah. Walau ala anfusikum, ko da wannan shaida da za ku bayar ya zama akan kanku za ku bayar, ku ba da shaida cewa ku ne kuka yi kuskure, ko ku ne ba akan daidai ba, ko ku ne ba akan gaskiya ba. Haka na hukuncin da za ku yi, ko da akan ku za ku yi hukuncin, to ku tabbatar kun yi shi bisa adalci. Awil walidaini, ko ku ya zama wannan hukunci da za ku yi ko wannan shaida da za ku bayar ya zama za ku bayar da ita ne akan iyayenku, mahaifanku. Wala qarabina, ko ku ya zama za ku bayar da shaida ne ko za ku yanke hukunci akan makusantanku na jini, ‘yan uwanku. In yakun ghaniyan aw faqiran, idan wanda za ku yanke wannan hukunci ko za ku bayar da shaida a kansa mawadaci ne ko matalauci ne, to fallahu aula bihima. Kar ku kalli wadatar wanda za ku yanke hukunci a kansa ko wadatar wanda za ku bayar da shaida a kansa. Ku dubi Allah, Allah shi ya cancanci ku duba, ba wanda za ku bayar da shaidar a kansa ba. Mai gata ne, mara gata ne, mai galihu ne, mara galihu ne, ƙaƙƙarfa ne, rarrauna ne, wanda kuke so ne, wanda kuke ƙi ne, ɗan uwanku ne, bare ne. Abinda Allah ya ce mu dubi Allah a cikin shaida da za mu bayar, kuma mu dubi Allah a irin hukuncin da za mu zartar. Ubangiji ya ci gaba da shiryar da mu, ya mana nasiha ya cewa kar ku bi son ranku ya zama ku ƙi yin adalci. Wa in talwu, in kuka bin wannan umarni na Allah tabaraka ta'ala na tsaya akan adalci, ya zama kuka karkace gabaran gaskiya ko ka karkace gabaran tabbatar da bayar da shaida ta gaskiya ko hukunci na adalci, aw tu'ridu, ko kuwa kuka ba da baya kuka ƙi bayar da shaida, Kuka noƙe, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To Ubangiji tabaraka ta'ala yana sane da duk abin da kuke aikawa a sarari ne ko a ɓoye. Suratul Nisa aya ta 135. Bayan shimfiɗa da wannan ayoyi maɗaukaka, ran kaina nake kiran al'ummar musulmi, nake kiran su mahukunta zuwa lazimtar koyarwa da shiryarwa ta waɗannan ayoyi tsarkaka na Alƙur'ani. Abu na waɗannan masu fafatawa ko ake saɓani da Malam Abdul Jabbari a kansu. A wani jawabi da na yi shi watanni da suka wuce a baya, kamar wajen wata 5 da suka gabata, a yanzu ma ina sake nanatawa. Waɗannan matsaloli da ake turka-turka, ake kai ruwa rana, ake ɗauki ba daɗi da Malam Abdul Jabbari a kansu kashi biyu. Akwai da dama daga cikin waɗannan matsaloli waɗanda Malam Abdul Jabbari a iya fahimta ta, a kuma abin da na yadda da shi na gamsu da shi, ya yi kuskure a cikinsu. Akwai kuma wasu daga matsalolin waɗanda babu yadda za a yi wani mumini ya saba da Malam Abdul Jabbari a kansu, dole ka sallama masa a kansu. Amma kamar da na faɗa, da dama daga cikin matsalolin da yake tattono ajizanci na ɗan adam akwai da yi a cikin waɗannan masailu. Ba aiki na ne ba, ba kuma lokaci muke da shi ba da za a ɗauko matsalolin yi nuni zuwa ga masailu da nake ganin Malam Abdul Jabbari ya yi daidai a ciki da waɗanda ya kuskure. A mulmule, a iya fahimta ta tsakanina da Allah, Malam Abdul Jabbari a farkon farawa ma babban kuskurensa waɗannan matsaloli da ya zaɓa ya nace a kansu, ya dage a kansu, yake ta zazzaƙulo su, yake ta tattono su. To a tsaya ma a tattara hankali a kan waɗannan ya zama kullum abin da za a dinga jiyar da al'ummar musulmi kenan. A iya ta fahimtar wannan kuskure ne babba. Kuskure na biyu a dunkule a mulmule, a ire-iren ko a ire-iren waɗannan tunowa yake zazzaƙulwa, a iya fahimta ta a cikinsu wanda Malam Abdul Jabbari ya yi kuskuren fahimta a cikinsu, ya munana fahimta a cikinsu. Da haka tun da ya yi kuskuren fahimtar su, to natijar da zai gina a kan wannan fahimta to dole ita ma ta kasance kuskure. Abu na uku a dunkule a mulmule, a iya fahimta ta kuma tsakani da Allah, shaidar da zan bayar game da inda Malam Abdul Jabbari ya kuskure, salo da waɗannan bayanai da waɗannan misalai da yake daga dukkanin sauran kusakuran da ya yi waɗannan misalai. To wannan a takaicen da Malam Abdul Jabbari yake da saɓani a cikinsu da sauran malamai daga mabambanta hanyoyi da mazhabobi da ɗariƙu. Wato kenan nima akan kaina da dama daga cikin waɗannan masailin nima ina da saɓani da shi, nima kuma ina ganin kuskurensa a cikinsu. Abu na gaba, mas'alar cewa Bari ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal iyadu billahi. Kiran malamai da duk masu wannan da'awa su ji tsoron Allah, tare da Na yadda cewa Malam Abdul ko yake tattarowa ko yake bijararwa a da dama daga cikinsu bisa kuskure yake, amma wani kuskuren ne wanda bai gaza nasa kuskuren ba, a ƙaga masa, a danganta masa cewa yana zagin manzon Allah. Malam Abdul Jabbari ko kusa bai zagi manzon Allah ba. Ba a wajensa wasu sun zagi manzon Allah daidai irin fahimtarsa da daidai irin fuskantar da yi wa waɗansu maganganu da ya ciro a wasu littattafai na musulunci. Da haka kenan Malam Abdul Jabbari ba shi ne ba zagin manzon Allah yake ba akan kansa. Allah ya kiyashe mu, wallahi tallahi da Malam Abdul Jabbari zagin manzon Allah yayi kai tsaye da waɗannan maganganu miyagu baƙaƙe da suka fito da kan harshensa ba wasu yake danganta ba, nasa ne shi kansa yana nufin shi yake faɗar wannan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ɗan uwa. Amma magana ta gaskiya, Malam Abdul Jabbari ya zazzaƙulo wasu maganganu a wasu littattafai waɗanda ya ba su wasu fassarori daidai da irin tasa fahimta, kuma ya gina akan wannan yake da'awar cewa masu wannan maganganu ko aka hakaitar aka ruwaitar da waɗannan maganganu daga gare su sun zagi manzon Allah. Abin da nake kiran al'umma, ai da suka titsiye Malam Abdul Jabbari ba titsiye shi ake ka kaza, ka zagi manzon Allah, ka ce wa manzon Allah kaza, ka ce wa manzon Allah kaza ba. Ina daɗa nanata musulmi, don Allah ku tara hankalin ku fahimci wannan nukuɗa. Hatta a titsiyewar da aka yi masa, ba a titsiye shi akan cewa Malam Abdul Jabbar a littafinka mai suna kaza ka zagi manzon Allah ka ce masa kaza ba. A'a, tuhumarsa ake, ana ƙalubalantarsa cewa Malam Abdul Jabbari ka ce ne a littafi kaza ya zagi manzon Allah ya hatta tsiyewar da aka yi masa ba tsiye shi aka yi akan cewa a cewa da manzon Allah kaza da kaza ba, kana nan akan wannan kalma taka ko kuwa me za ka ce da mu? Ba haka ake cewa da shi ba. Cewa ake da shi, Malam Abdul Jabbari ka ce malam wani, ko ka ce a littafi kaza an ce da manzon Allah kaza, an ce da manzon Allah kaza, ba ka ce da manzon Allah, ka ce da manzon Allah kaza. To masa ake ana cewa ka ce mana a littafi kaza an ce wa manzon Allah kaza, na aka nuna mana inda aka ce da manzon Allah ɗin kaza. To magana ta gaskiya, magana ta adalci kenan, ba shi yake da aure yana wannan miyagun kalmomi ko lafuzza ga ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A wani littafi ko aka ce ya zo a cikin wani hadisi, a iya tasa fahimtar yake cewa shi fahimtarsa cewa wannan abu da aka faɗa a littafi kaza zagi ne iri kaza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi a haƙiƙanin mawƙifinsa shi yana ganin kare manzon Allah yake, yana ganin shi yaƙi yake yi da wato ƙwato mutunci da martaban manzon Allah yake yi. Ra'ayin a tasa fahimtar yake ganin ta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama abin da suka danganta masa. Don haka kenan ba wani wanda yake da haƙƙin ya komo kuma ya juyar da magana ce a'a Malam Abdul Jabbari kai ne ka zagi manzon Allah, kai ne ka ce da shi kaza. A'a, magana za ta komo kan kamar da haka aka yi masa tambaya, ka ce mana wane ya ce da manzon Allah kaza, kuma ka ce a littafi kaza ne, to nuna mana a ina wanan ya ce kaza. Duk wannan ta ne akan ba shi ne ya zagi ba, a ya danganta tabbatar da zagin da ya da'awar cewa wanin nan ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mas'ala ko baran-baranci, Hukunci kuma baran-baran ne tsakanin ya zama shi ne da kansa ya gaba gaɗin wannan kasassaɓa, ya gaba gaɗin wannan aika-aika, ya fito ya taɓar gazar wani ya ce wa manzan Allah kaza, ya ce wa manzan Allah kaza, wani ya danganta wa manzan Allah kaza. Babu ta yadda za a yi wanda da wannan siga faɗa ya gabatar da abin da ya gabatar, babu ta yadda za a yi kuma a juye masa a ce a'a shi shi ne ya faɗi wannan ga manzan Allah. Sai dai in an titsiye shi a nemi a ina ne wanan ya ce wa manzan Allah kaza. In ya iya tabbatarwa da cewa wanan tabbas ya gaya wa manzan Allah, ya fito da inda wanan ya gaya wa manzan Allah ƙarara abin da yake da awar wanan ya ce wa manzan Allah, to shi kenan ya gaskata. Dole sai a sallama masa a yadda cewa i. Don haka magana ta gaskiya kamar da nake faɗa, akwai bambanci tsakanin a ce masa kai ne ka ce wa manzan Allah kaza da kuma a ce masa a ka ce wane ya ce wa manzan Allah kaza. Idan ya iya kawo kenan ya kuɓuta, kuma dole a sallama masa a yadda cewa i lallai wanan ya ce wa manzan Allah kaza. Kar ya kawo hujja bisa cewa wanan da ya ce ya gaya wa manzan Allah abu kaza ko ya danganta wa manzan Allah abu kaza, in ya gajiya gabarin ya tabbatar da hujja tabbatacciya akan cewa wanan ya ce, to ba za a tuhumce shi cewa ka ce wa manzan Allah kaza ba, sai a tuhumce ya ko ka yi wa wane mummunar fahimta, ko ka yi kuskure a cikin zancen wane da ka danganta masa ka ce ya danganta wa manzan Allah abu kaza ko ya faɗi abu kaza a janibin. Ga shafin, ga sadar, ga hadisin mun duba ba mu ga inda wanan ya ce da manzan Allah abu kaza ba, amma kai ka ce ya ce wa manzan Allah abu kaza ɗin. To in har ya gajiya gabarin ya tabbatar da cewa wanan ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, matsala ba za ta tashi daga kan cewa yana zargin wani daga ya ce wa manzan Allah kaza ba, ta rikide lokaci guda kuma sai ta komo kan cewa sai dai a zarge shi akan cewa kai da awar wane ya zagi manzan Allah, ko wane ya da ka gaza tabbatar mana, ko ka gaza ba mu dalili, ko ka gaza ba mu hujja akan wannan. Amma ba za a yi zaran botan a tsallake wannan wanda shi ne matakin da yake a kai, a tsallake wannan sai a tafi a ce a ya ba mu hujja akan wanan ya zagi manzan Allah, sai a komo da zagin akan sai a ce to kai ne ka zagi manzan Allah. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba adalci ba ne. In ya gajiya gabarin bayar da hujja, gabarin tabbatar da shiya waɗannan da yake zargi yake tuhuma da sun zagi manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, iyakacin magana ta gaskiya ta adalci a ce ka gajiya gabarin sun zage shi, amma ba kuma za a danne wannan sai kuma a kima ka zagi manzan Allah. A'a, malakum kaifa tahkumuna, i'dilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haka Allah ya ce. Sai waɗannan a majalisu da nake gabatarwa, a karatuttuka na, a ganawa da nake da mutanen da suke zuwa gabana, na yi shekaru ina Musa da dama daga abubuwan da Malam Abdul Jabbar yake da wasu, ina kuma nuna rashin amincewata, ina kuma bayyanar da saɓanina da ire-iren waɗannan abubuwa da yake fitowa yake bayyanarwa da al'ummarsu. Amma wannan ba zai bayar da dama in ya yi kuskuren danganta wasu cewa sun zagi manzan Allah, aka samu bai iya tabbatar da cewa sun zagi manzan Allah ba, shi kuma shi ma su ma suka hau kai. Ya yi da aure wasu sun zagi manzan Allah, bai iya tabbatar da cewa tabbas sun zagi manzan Allah ɗin ba, shi kuma zagi manzan Allah.
Wanda ba ta yadda za a iya tabbatar da cewa ya zagi manzon Allah, tunda shi ba shi ya zagi manzon Allah, cewa yayi wasu sun zagi manzon Allah. Duk mai hankali ko ya san bambanci tsakanin ka zagi wanda za ka zaga kai tsaye da kuma ka ce wane ya zagi, ka faɗi wanda aka zaga ɗin. Akwai bambanci tsakanin wannan. To da haka wannan a iya fahimta ta, a iya ƙudurina, wannan ita ce iyakar gaskiya wacce zan bayar da shaida a kanta, wanda ko a yau Allah zai titsiye ni, ba ni da shakku, ba ni da wani ɗar akan wannan shaida da nake bayarwa. A gaban Allah zan tsaya zan bayar da wannan shaida. A gaban Allah zan faɗa in ce Abdul Jabbari bai zagi manzon Allah ba, zan ce Abdul Jabbari ya yi da'awar wasu sun zagi manzon Allah. Da haka ya rage ya zama Abdul Jabbari ya tabbatar wa da al'umma da hujja gamsasshiya cewa waɗanda yake da'awa sun zagi manzon Allah ɗin, ya zama ya bayar da hujja mai gamsarwa akan cewa sun zagi manzon Allah ɗin, ko ya zama ya gaza gabarin ya bayar da hujja gamsasshiya akan cewa waɗanda yake da'awar sun zagi manzon Allah ɗin, ya tabbatar da al'umma cewa sun zagi manzon Allah. Wanda ina son abin da ya faru kenan. Da'awar sun zage shi ba. Haka a nan abin da ya wajaba a fuskantar masa ba cewa to ka ce sun zagi manzon Allah, amma gashi baka iya gamsar da mu da hujja akan cewa sun zagi manzon Allah ba. Da haka ka janye wannan da'awa taka. Wane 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 da kake cewa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lallai tunda baka iya kawo hujja da shaida tabbatacciya, to ka janye wannan da'awa taka ta cewa sallallahu alaihi wasallam. Ka nemi kuma afuwar Allah akan dangantawa waɗannan bayan Allah wannan mummunan abu wanda ka gajiya game da tabbatar da cewa Allah ya wannan kuskure ba. A haƙƙin wasu bayan Allah waɗanda muke ganin girmansu, waɗanda muke neman albarkarsu, a haƙƙinsu ya yi kuskuren, shi ma kuskuren shi ne danganta musu abin da ba za a iya tabbatar da shi ba da ta yaƙini ƙaɗiya, ba za a iya kawo wannan hujja akan cewa sun yi wannan zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka abin da nake kiran malamai su ji tsoron Allah. Ko ya fito a bainar mala'i ya ƙaryata abin da nake faɗa, amma wallahi a cikin ransa na tabbatar ya san gaskiya nake faɗa, ko ya musu a zahiri. Wanda zagi ba shi ya yi zagi ba, amma ya danganta wa wasu zagi ga manzon Allah. Wannan ita ce matsala. Malam Abdul Jabbari ya danganta wa wasu daga magabatan musulmi cewa sun zagi ma'aikin Allah. Ya ce wane ya zagi manzon Allah, ya ce wane ya zagi manzon. To, saboda kurin a yaudari jama'a don a samu goyon bayan jama'a ko a roƙe saboda wata manufa da ake so a yi amfani da hukuma a tabbatar da ita akan Malam Abdul Jabbar, shi ke sai a ɗauke matsala daga cewa a'a yana zargin wasu musulmi ko wasu daga magabatan musulmi sun zagi manzan Allah. Wannan abu ko ya gajiya gabarin ya tabbatar da cewa waɗanda yake da'awar sun yi zagin, sun yi zagin, a sai kuma a sauya ya zagi annabi, ya zagi annabi, ya zagi annabi, har a rakito duk irin hukunce-hukuncen da malamai suka zayyana na hukuncin wanda ya zagi manzan Allah a ɗauko. Dama waɗannan hukunce-hukuncen su ake so, su ake marmarin a ce a ɗora a kansa. Da haka aka birkice magana, aka ce a ba wasu yake tuhuma da sun zagi manzan Allah ba, shi ne ya zagi manzan Allah. To ashe abin da ma aka yi a cikin titsiye shin ko muƙabalar da ake cewa an yin, ashe gaba ɗayan abin da aka yi ma shirme aka yi kenan. Tunda ai da ya kamata in shi ake tuhuma da ya zagi manzan Allah, to ba za a tambaye shi ka ce mana a littafi kaza an zagi manzan Allah an ce a, sai a ce kurin a littafin ka kaza ka zagi manzan Allah, ka ce masa kaza, ka ce masa kaza. Amma ba na jin gaba ɗayan irin tambayoyin da aka yi masa, ba na jin akwai ƙwaya ɗaya irin wannan da aka yi masa. Duk tambayoyin da ake masa ana yi masa tambaya ne akan cewa ka ce a littafi kaza wane ya ce da manzan Allah kaza, nuna mana a littafi. Ka ce Shehuwa ne ko sahabiwa ne ya zagi manzon Allah saboda ya faɗi kalma iri kaza, to mu a namu littafin ba mu ga inda wani ya ce wa manzon Allah kaza ba, kai kawo mana alaka a ina wani ya ce wa manzon Allah. Kaga duk magana ake akan cewa ya danganta wani, ya danganta wani, ya danganta wani, ba magana ake akan maganarsa shi kansa ba, magana ake akan abin da ya danganta wani. Da haka ko me za a caje shi da shi, za a caje shi ne akan cewa ya danganta wani abinda ko ya zama ya tabbata ko ya zama bai tabbata ba. Wannan ita ce matsala, ita ce gaskiyar magana. A ɗauke matsala kuma daga wannan layi a tafi da ita a shalalle ko da ita, a kai ta ƙololuwa, a ce kai tsaye a ce a ya zagi manzan Allah, a shahara shi cikin al'umma da haka, a je su mahukunta a kalallame su da haka. To a gaskiya in aka yi haka an yi shishigi, an wuce gona da iri. Shishigi ko Allah bai halatta shi ba, bai izinin a yi shi ba a cikin komai. Wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Haramun ne shishigi a komai, Allah bai izinin a yi shishigi ba. Daka iya kuskuren da Malam Abdul Jabbar ya a tsaya a iyakansa. Malam Abdul Jabbar ya kuskure a inda ya danganta wasu bayin Allah wasu abubuwa da yake cewa sun faɗa ko ya fahimci cewa sun faɗa, wanda tabbas duk wanda ya ji wannan lafuzza ya ji wannan kalmomi zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba zagi ne wanda shi ne yake bugun ƙirjin ya shiga manzon Allah ba. Haka ya tadda wata fahimta yayi a cikin wani littafi ko a cikin wani hadisi ga da wane ya ce, da wane ya ce shi ne kaza, shi ne kaza. Allah, mu ji tsoron Allah. Ko me a ranmu game da Malam Abdul Jabbari, duk irin gaba da ƙiyayya da ƙullata da fansa da take tsakaninmu da Malam Abdul Jabbari, to kar mu fake da guzuma mu harbi karsana. Kamar da malam yake faɗa a cikin wani baiti nasa, idan guzuma ta sa muka harbi kanki, uban kankin yana nan Allah Allah. Da haka komai gatansa a yayin da ya tsaya ya kuskuren da ya yi, sai a fyalle da shi, a yi shalalle, a tafi zuwa wani mataki, wani matsayi wanda shine mafi munin matsayin da za a kai wani musulmi cikinsa, a take abin da aka sani na gaskiya, a ƙin adalci. In an yaudari mutane, idan an ruɗi hukuma, na tabbatar ba wanda bai tabbata ba, Allah yana ji yana kai. Kowane hukunci ne za a gine shi a bisa wannan ƙage, a gine shi a bisa wannan kuskure. Kowane hukunci ne za a gine shi a bisa wannan rashin gaskiya, rashin adalci. To abin da nake faɗa, kowaye zai yi wannan hukunci, ko ina da shawara. Tunda ni a waje Malam Abdul Jabbari ba zagin manzon Allah ya yi ba. Malam Abdul Jabbari Allah ya kiyashe shi, Allah tsare shi. Ba Malam Abdul Jabbari ba kuma sai ma a gidan Ƙadiriya na ƙarshen mai hidima a tare da malam, Allah tsare shi, Allah ya kiyashe shi. Kowace irin katobara zai yi, kowace irin kasassaɓa zai yi, ya iya katobara da kasassaɓar zagin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Wallahi Allah ba zai mana wannan ba. Allah ba zai jarabce mu ya zama a cikin mu a samu mai zagin manzon Allah ba, ba zai yi ba. Amma an samu wanda ya yi kuskure, ya yi tuntuɓe, ya tuhumci wasu bayan Allah da cewa sun zagi manzon Allah. Kuskure na farko kenan. Kuskure na biyu, salon da ya dinga gabatar da wannan tuhuma, shi kansa salon a iya fahimta ta da abin da na imani da shi kansa salon salo ne wanda yake mai matuƙar kuskure, mai matuƙar haɗari. Haka kuma ya zama Babu wani abu da za a koyar da al'umma sai ire-iren wannan tuhumce-tuhumce, shi ma a tare a kansu. Ya zama su za a yi ta jiyar da al'ummar musulmi, shi ma wannan kuskure ne babba a waje. Sannan in akwai a wasu sassa na duniyar musulunci da suke fama da haɗari ko matsala ta wasu hadisai da ake faɗa waɗanda ake ganin ba su inganta ba ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, waɗanda kafirai maƙiya musulunci suke fakewa da su, suke farmaki akan manzon Allah, suke ƙoƙarin ruguza addinin musulunci, suke girgiza imanin al'ummar musulmi. To akwai abu biyu a nan. Abu na farko dai, alhamdulillah, gabanin a tono waɗannan matsaloli, a takalo su, a tattaro su, a fito da su, alhamdulillah mu a nan ƙasar Allah bai jarabce mu da wannan musibar ba, Allah bai jarabce mu da wannan bala'in ba. Haka magana ta gaskiya, ba ire-iren waɗannan karatuka mu al'ummar mu take buƙata ba, saboda mu ba kes ne a wajen mu ba wannan matsala. In ana yin wannan abu a wata duniya, to kuskure ne babba. Kowane malami ne ya ɗauko matsalar da take ta wasu ce ya kawo ta. Yanzu kamar mutumin da yake ciwon kai ne, ordinarin ciwon kai ko zazzaɓi, ordinarin ciwon kai, ba ma na malaria ba, ba typhoid ba, sai ka ɗauko maganin kyansa sai ka ce za ka dinga ɗirka wanda ciwon kai yake ko zazzaɓi yake, sai ka ta maka masa maganin kyansa. Wannan shine kwatankwacin a ɗauko wata matsala wacce a wata al'umma take, a wata ƙasa take, a ɗauko ta a zo ya zama kamar Najeriya nan ko Kanan nan ta zama ita ce cibiyar masu irin waɗannan ra'ayoyi, bari har a ce za a dage a nace a ce a yi ta ba su amsa. Ko da malami ya ci karo a social media ko a intanet da ire-iren masu irin waɗannan maganganu, ai akwai in page ne, akwai page ɗin, kana da adireshin page ɗin, ka je ka mai musu da martani a can inda suke wannan abin, ka je ka kare martaban manzon Allah a can inda wannan illa take. Amma ba da sani ba, ba da niyya ba, sai ya zama abin da ake so a tabbatar na kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama in ba mu yi taka tsantsan ba, ba mu dinga sara muna duban bakin gatari ba, sai ya zama maimakon mu kare martaban manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama ba bisa sanin mu ba, ba kuma da niyyar mu ba, zaman bayar da gudunmawa a wajen ya gargada alfarman manzon Allah ɗin da keta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan faɗi wata haƙiƙa. Tunda ake maganar za a yi muƙabalar nan, za a yi muƙabalar nan, za a yi muƙabala, wallahi ni a cikin raina daidai da rana guda ba na goyon bayan a yi muƙabala, ba kuma na son a yi ta. Kuma wallahi ba saboda damuwa da ya kasance waye zai galaba, waye zai nasara, waye ba zai galaba ba, waye za a gallabe shi, ba wannan ta dame ni ba. Wallahi a cikin raina Allah ya sani, saboda yanda na ji an tattaro hankalin duniya gaba ɗaya akan wannan matsala, za kuma na wannan karab gaza akan me maudu'in da za a yi wannan karab gaza a kansa, mutuncin manzon Allah. Saboda a irin nawa duban ni da irin nawa hangen, wato in aka zo aka yi muƙabala nan, mutuncin manzon Allah shi zai zama abin da za a ya galgala. A ce an ce, a ce ba a ce ba, me aka to wannan abubuwan da za a dinga hakaitarwa, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, duk akan wa ake magana? Akan sayyidina Rasulullahi. To wallahi ni a wajena manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Ya wuce a ce musulmi su rasa jaza'in da za su yi manzon Allah sai su zo suna wannan ya galgalan da yanyana kima da martaba da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wataƙila da na fito tun ƙasar nan na bayyanar da rashin goyon bayana, to da wato waɗanda za su yi min kyakkyawar fahimta Allah ya karanta su sosai. Sai 'yan tsurut Amma mafi yawan al'umma, amma wallahi Allah shine shaida ta, dama ban so a yi muƙabala ba, ba dan komai ba, ko wani a yi nasara da shi ba, wani ya galaba ko wani kar ya galaba ba, ba wannan ce a gabana ba. A darajar manzon Allah da za a zo ana yi galgalawa, ana shigar da wannan a kunnuwan duniya, da musulmi da kafiri duk yana jin musulmi ya mu ya mu muna dumu-dumu da alfarma da kima da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna jayayya, muna ja'in ja, muna husuma, muna jidali akan annabinmu, ba akan wata matsala ba. Wannan shine babban abin bakin ciki na, shine babban abin takaici na, kuma daga babban abin da ya sa komai a bashi da lokacinsa, ba fata muke ba. Wanda cikin al'umma ana samun masu fakewa da waɗannan hadisan a cikinmu. Na tabbatar ba wani da in ka fito ka kare martaban manzon Allah ta kanmu ne yake, ba wanda zai ga bai kyan haka. In dai akan fahimta ingantacciya aka yi haka, kuma da salo wanda ya kamata, wanda ya dace, za a yi haka. Daga a ƙarshe shawarar da nake ba wa hukuma, ni ina bayar da shawara, duk abin da za a yi, a yi adalci. An rufe masallatan Malam Abdul Jabbari, an rufe makarantunsa, an dakatar da shi daga wa'azi da koyar da al'umma da karantar da su. Ban kiyaye adadin watannin da aka yi cikin wannan yanayi ba. An zo an yi muƙabalan nan, an ga yadda muƙabala ta kasance, ba tare da la'akari da duk wata ja in ja da kowane ɗarafi yake ba, da masu ganin sun yi galaba, da masu ganin ba a yi galaba da su, da masu ganin a'a ai an yi adalci, da masu ganin ba a yi adalci ba. Wannan a wajena ba shi ne abin izina ba. Amma kasancewar ni kaina na gamsu, na yadda, kuma shi kansa kamar da na ji ana faɗa, ana cewa ya fito ya yi sanarwa a kafafen yaɗa labarai, musamman tashar BBC, cewa ya janye waɗannan maganganu da suka game da waɗannan maganganu. To, da farko dai bayan yanzu ina kan makana, ba a yi masa adalci ba in aka ɗauke shi akan cewa shi ne ya faɗi waɗannan maganganu, sai dai a zarge da cewa ya danganta wasu waɗannan maganganu. To amma ba tare da la'akari da duk wannan kace na ce ba, ni abin da nake kiran hukuma zuwa gare shi, wanda ina ganin in aka yi haka dukkanin ɓangarorin an kalli kowane ɓangare kuma an yi adalci, an yi abin da ya kamata ya cancanta game da kowane ɗarafi. Ina kiran gwamnatin jihar Kano bisa irin adalci da muke kyautata mata zato, muke fatan za ta yi a wannan lamari. Malam Abdul Jabbari a gicciya masa da wa'azozinsa. Duk abin da zai bayu ya zuwa ya zama da dama daga al'ummar musulmi su ga cewa cin mutunci ne ko keta irri ake wa wasu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sharɗanta Malam Abdul Jabbari cewa daga yau sai yau kar a sake jin irin wannan ya fito daga gare shi. Kuskure da ya yi na salo da ya dinga amfani da shi a irin gabatar da bayanansa, wanda ina faɗa ina sake faɗa, hatta ni ba na tare da shi, ba na goyon bayansa, kuma na tabbatar cewa kuskure ne irin wannan salo da ya dinga amfani da shi akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma a nemi cewa dole ya ƙaurace wa amfani da irin wannan salo.
Nan gaba. In dai Malam Abdul Jabbari ya yadda a bisa waɗannan sharuɗa, ba za a sake ji a cikin karatukansa ko a cikin wa'azozinsa ya keta alfarmar wani sahabi ba. Muddin al'ummar musulmi haka take fahimta wannan bayani nasa, ko da shi bai yadda cewa keta alfarmar yake ba, amma mafi yawan musulmi suka gama akan cewa wannan abu da zai faɗa keta alfarma ce da keta ilimi ne ko zagi ne ga wani sahabi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama wajibi Malam Abdul Jabbar ya kaurace wa. Kowa yana da yanci, yana da dama ya yi addini a wannan ƙasar tamu. Tsarin mulkin ƙasarmu ya ba kowa ya zaɓa kansa. Wannan ƙasa tamu ba ci ba ce, ba shari'ar musulunci ce take juya sitiyarin Najeriya ba, bare ma kai zancen cewa mazhabar Ahlus sunna. Duk ɗan Najeriya yana da ‘yanci, wanda ma ba musulunci yake so zai ba yana da ‘yancin ya duk addinin da yake so ya a ƙasar nan. Haka kuma a musulunci kowa yana da ‘yanci, wanda yake son ya yi ɗariƙa yana da ‘yancin ya yi ɗariƙarsa, ba mai tsangwamansa. Wanda yake son ya shi'a yana da ‘yancin ya shi'ancinsa, ba wanda yake da haƙƙin ya tsangwame shi. Wanda yake son ya wahabiya yana da ‘yanci a Najeriya ya wahabiyancinsa, ba mai haƙƙin ya tsangwame shi. Zaɓa kansa, to yana da damar shi akan kansa ya wannan abu da ya zaɓa kansa, amma ba shi wulaƙanta abin da wasu suke. Wanda yake ganin shi bai yadda da sahabbai ba ko gaba ɗayansu ko wasu daga cikinsu, ‘yancinsa ne haka, amma ba shi da dama ya dinga fitowa bainal mala'i yana aibata su, tunda mafi yawancin mu kuma sauran musulmi ba mu yadda da wannan ba. Yin haka kuma mu a wajenmu wulaƙanta abin da muke kai ne, tozarta waɗanda muke ganin girmansu ne. To ba a inda aka bayar da wannan dama. Musulunci shi kansa bai bayar da wannan dama ba, kuma dokokin ƙasar da muke raye a cikinta ba su bayar da wannan dama ba. Haka ina kira ga Malam Abdul Jabbar, sawa'un an gicciya masa waɗannan sharuɗa ba gicciya masa waɗannan sharuɗa ba, shi da kansa ya sauya wannan sala, ya sauya usulubi, ya sauya fagen da yake zaɓa na wa'azin. Addinin musulunci teku ce mara gefe, akwai masail suna nan jingim. Wallahi ko tsarkin nan aka tsaya a kansa za a koyar da al'ummar musulmi. Miliyoyin al'ummar musulmi suna nan jingim dankam a ƙasar nan ba su iya tsarkin ba, bare alola, bare ita kanta sallah, daga birni kuma har ƙauye, musamman ƙauyukan. Kuma mu musulmi musamman a yanzu ga irin babban ƙalubalen da yake gabanmu na wasu masu wani addinin da suna nan a lokacin da mun shagala da waɗannan abubuwa da Allah baya neman mu da mu shagala da su. Masala mu ma bata ce mu shagala da ire-iren waɗannan al'amura ba, amma ga wasu can sun shagala suna ta kawo raraka, suna ta kawo kora a cikin hurumin al'ummar musulmi. Kuma tsarin mulki ya ba su damar haka, ya ba su 'yancin haka. Mu ko musulmi mun rabkana, mun shagala, ba mu tsaya mun killace hurumin mabiya addinin namu ba, bare kuma ma mu hangen maya za mu yi faɗaɗa da'irar addinin namu. Muna ta dawura a waje guda. Haka ina cika sawa da kira da ƙarfar murya zuwa ga al'ummar musulmi. Wannan hadisa da wannan waƙi'a mara daɗi, mai raɗaɗin gaske, mai tsananin gaske a tare da mu, ina fatan ta zai yi mana gaba ɗayanmu sirrul ƙadari, ya zama wata gaba wacce gaba ɗayanmu al'ummar musulmi za mu tsaya kowa yau kansa nasiha, kowa ya gaya wa kansa gaskiya. Gaba ɗayanmu babu wanda yake ba shi da irin nasa laifuka, babu wanda ya kuɓuta daga irin nasa kusakuran. Kuma musamman hatta a wannan babin na zancen keta alfarman manzon Allah da zagin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, daga dukkanin mabambanta ƙungiyoyin nan masu dangantuwa zuwa ga addinin musulunci, babu wani ɓangare wanda a ƙarƙashinsa ba a wannan taɓargaza ta zagin manzon Allah ko ta keta alfarman manzon Allah. Duk musulmi kuma sun san haka. Amma daga abin da zai ba mutum mamaki, tun Tun daga sanda aka fara zagin manzan Allah a ƙasar nan zuwa yau, ba mu taɓa jin sanda da malamai da sarakuna da hukuma da ɗariƙa da wahabiya da ƙadiriya da Tijjaniya da koma waye suka haɗu akan cewa za su ƙwato martaban manzan Allah, za su kare martaban manzan Allah. Hasali a ƙadiyoyin baya ma da suka wuce, ni da shi Malam Abdul Jabbarin an fi jin sautinmu, an fi jin kanmu fiye da kowa a ƙasar nan akan duk wani lokaci da wani ya taɓa martaban manzan Allah ko ya kushe wata alfarma ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk ƙasar nan babu wanda ya shuhura da kare martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar shi da ni. Maganar adalci, maganar gaskiya. A Tijjaniya kowa ya sani akwai masu keta alfarman manzan Allah. A Wahabiya kowa ya sani akwai masu keta alfarman manzan Allah. Dan me za a halatta wasu? Dan me ba za a ɗau wannan matakin akan wasu ba? Dan me za a sakar wasu mara? Mutuncin manzan Allah halal ne gare su, su yi su kuwa su yi dumu-dumu da alfarman manzan Allah, ana jin su ana ganin su, su yi abin da suke so. Daga waɗanda suke jagoranta wannan abin da za a zo a yi Malam Abdul Jabbari su ne baradan ko da an ma gari ya yi tija-tija, hukuma ta nufin za ta sallada wani hannu nata akan wani da ya irin wannan katobarar a cikin ainihin waɗannan da suke jagoranta wannan, su ne baradan zuwa su je ko kulle su aka yi su je su fito da su. A yau kuma su ne suka rikide, su ne manyan masu kishin manzan Allah, su ne manyan masu barade masu kare martaban manzan Allah. In za a yau Allah kuma yana ji yana gani. Haka ni bara kenan a wajen al'ummar musulmi kuma a wajen ita kanta hukuma. Matsalar nan kar a fice da ita daga babinta, kai a shishigi, kar a wuce gona da iri a kai matsalar inda Allah bai kai ta ba. Ba zagin manzan Allah ya yi ba, Allah ya kiyashe shi, Allah ya tsare shi, zai gwammace Allah ya ɗauransa sau miliyan akan ya zagi manzan Allah. Amma ya yi kuskuren danganta wasu bayan Allah cewa sun zagi manzan Allah, shi ne laifinsa, shi ne kuskurensa, amma ba ya zagi manzan Allah ba. A'a, ya yi kuskuren danganta kowa tun da kaina a farkon fari har zuwa kan kowa da kowa. Mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu kalli Allah a cikin wannan lamari, a cikin wannan mas'ala. Abin da zan ci kasa da shi, wata ru'uya da ta tayar da hankali na yau wacce na yi ta, ta gigita ni, ta sa ni cikin baƙin ciki. Sai na ru'uya da mahaifin Maulana Aliyu Jeshi, sai na ga malam yar mai Shinkafi da unguwar ɗan dago kamar a wannan area haka. Sai na ga malam ya taho da sauri da sauri da sauri, shi shi kaɗai, ba kowa, a ƙafa. Mu biyu ne ni muke tafa, ni da wani akan babur. Sai muka ga malam a gaba yana tafiya, sai muka dugun zuma muka jefar da babur ɗin. Hankali na ya tashi, sai muka je na kamo hannun malam, sai in ce algaba ta malam, na ce da Allah a tsaya mu je mu samu mota a zo a kai malam gida. Na samu wata bishiya na zaunar da malam a inuwarta. Na tafi ina zabarin na je na samo mota na sa malam a ƙaraso da shi gida, gidan Ƙadiriya. Sai na hangi wasu motoci guda biyu a guje sun tafi kamar za su yi fakin su shiga gareji. Sai na tafi a guje na ruga na je har inda garejin yake. Na je na samu waɗanda suke zazzaune, na tara har an yi fakin ɗin motocin. Waɗanda na tara suna zaune a kusa da motocin nan, sai nake musu wannan kururuwan, nake musu wannan bar, ina cewa don Allah a nemo min masu motocin nan. Kunji kunji, don Allah a yi min wannan alfarma, a ɗauko a ara min mota guda ɗaya a zo a je a ɗau malam a kai shi gida. To abin takaicin wallahi da na yi wannan roƙon, na roƙi a zo a ɗau mota guda, mota ce guda biyu, Na roƙi a ɗauko guda ɗaya a zo a je a ɗau malam daga area wacce bata wuce ko ɗan da wuce ko ɗan mai shinkafa ce, a kawo shi gidan Ƙadiriya ɗan taƙi. Amma bayan Allah nan da ne wannan magiyar, wallahi sai suka yi mursisi. Motar da ba a yadda ba kenan a bani mu je a ɗauko malam a mai da shi gidansa. Don haka a wannan safiyar bayan na yi sallah asuba na koma na daɗa rintsawa, Allah ya nuna min wannan shine abin da ya farkar da ni daga bacci na na biyu a wannan rana. Na tashi cikin baƙin ciki, cikin tashin hankali. Kafin haka kuma a ranar da za a yi wannan muƙabala, ranar Asabar da ta wuce, ita kuma sai ne ru'ya da asuba. Wannan ru'yar da na yi ita ce ta tashe ni daga bacci, na ji ana assalatu. Ita kuma sai na waye gari na tsinci kaina a tsakiyar birnin Kano. Kano ta ruguntsumi, an rasa gaba an rasa baya, al'umma ta shiga cikin bala'i, ta shiga cikin musiba, wata babbar musiba ta sauka a Kano, kowa ya fita daga hayyacinsa. Ana cikin haka ni a gigicen, a cikin tashin hankalin, a cikin baƙin cikin, sai na ga kuma Allah ya kimsa min da ni da wasu 'yan tsirari mun je akwai wani masallaci haka an ɗan yi masa ɗan kwas kamar 4 ko kwas 5, an ɗan rufa shi rumfar kwano, ba ginan ne haka gaba ɗaya ba. A yanda na ga ru'uyar sai na ga mun je mun tare da ni da wasu 'yan tsirari a wannan masallaci. Gaba ɗaya al'umma tana can tana magagi, tana sambatu na bala'i da musiba, inda ka san alƙiyama ce ta tashi. Ni kuma sai na ganni da ni da wasu 'yan tsirari a cikin wannan masallaci muna ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai zama wannan zikirin shi Allah ya kimsa mu da shi da kuma astaghfirullah alazim, astaghfirullah. Bayan mun yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, abinda mun yi adadi mai yawan gaske, sannan kuma sai muka koma kan astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Da haka a ranar na yi taron muƙaddamai na ƙasa waɗanda suke ƙarƙashina. Daga muhimmin saƙon da na ɗora su a kai na iyar musu cewa sai lazamci wannan zikirai guda biyu da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da kuma astaghfirullah alazim, istighfar. Da haka ina amfani da wannan dama ina iyarwa ga dukkanin al'ummar musulmi a wannan yanayi mawuyaci matsananci da muke cikinsa a jihar Kano, a birnin Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Baya ga wannan musiba ta addini da gobararta take nema ta ruru a jihar Kano, wacce in mahukunta ba su saurari nasihohin da ake ba, ba tsaya sun ba a sannu sun yi abu na hikima na adalci ba, aka kuskura aka bari wata gobara ta kunnu, ba wanda ya san in ta kunna a ina za ta tsaya, kuma kafin ta tsaya wace irin barna za ta haddasa, wani irin ta'adi za ta haddasa. Kai a ɗauka ma ko me aka yi ma sai aka yi ba ma wani abu da ya faru. Shi Rabbul Izzatin yana ci yana kai. Ba lalle kuma in aka yi abu bisa zalunci da rashin gaskiya, ba lallai Allah ya kau da kai ya ƙyale wannan abu ya wuce haka ba. Wanda ni a gani na irin ma duk bala'in da Najeriya ta shiga ciki ba ta shige shi ba sai ta kan irin abubuwan da suka faru a baya na irin zagin manzon Allah da aka dinga sarrafa a ƙasar nan. An yi guri-guri a garin nan na Kano, an yi a wasu jihohin. Mahukunta ba su tsaya sun yi abin da ya kamata ba, ba su taka wannan musiba burki ba, aka ƙyale abin, aka ci mutuncin manzon Allah a bilis. Ni a wajena wallahi wannan abubuwan da aka dinga yi manzon Allah a ƙasar nan, waɗanda ya jaba a ce sun tsaya sun ɗau matakin da ya su ɗauka, suka yi biris, tunda ba iyayensu aka taɓa ba, ba wani nasu da suke ganin daraja aka taɓa ba, manzon Allah aka taɓa, aka ƙyale, aka bar abin a biris. Wallahi a wajena wannan shine ya jefa mu a cikin wannan bala'in da Najeriya take a cikinsa a yanzu.
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Allah ya fi mana, Allah gafarta mana, Allah ya yi mana.
Amin. Amin. Amin.
Jagororinmu Allah kai musu jagoranci zuwa ga jin kai, zuwa ga tausayi, zuwa ga gaskiya, zuwa ga adalci. Ka getta mana ƙasarmu ya rabbal alamin, ba dan halin mu ba. Allah ka getta mana wannan ƙasa, wannan annoba ta COVID-19. Allah mun gode maka yadda duk aka zata za ta yi fata-fata da mu a ƙasar nan, har zuwa yanzu nan Allah ka kare mu, ka kiyaye mu, saboda ka san ba mu da gatan kowa, ba mu da galihun kowa. Da Ubangiji ya bar wannan cuta yadda ta yi barna a America, da yadda ta yi a India, da yadda ta yi a Brazil, da Allah ya bari ta yi wa Najeriya haka, da an shiga uku, da sai an ga mafi muni daga duk waɗancan. Alhamdulillah, Allah ya saurari koke-kokenmu, ya amsa addu'o'inmu, ya rangwanta mata. Ubangiji muna roƙonka Allah ka gaggauta yaye wa duniya baki ɗaya wannan bala'i da wannan musiba ta tauye rayuwa, ta tauye addini. Allah ka nuna mana ƙarshen ta a kusa, albarkar sayyidina Rasulullahi. Sauran musibu da bala'o'i da suka mamaye Najeriya, an rasa yanda za a yi, an rasa mafita, an rasa matsirata. Allah ka yaye mana, Allah ka maganta mana, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.